Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Sashen Hausa na BBC ne ke magana akan mitoci 49 da 41 ko a shafinmu na bbchausa.com. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Koriya ta Arewa ta yi gwajin wani abu da ake zargin makami mai linzami ne wanda ya fada a gabar tekun Japan. Ma'aikatan agaji a Spaniya ambaliyar ruwa ta kashe akalla mutum 95. A Najeriya, wasu sanatocin arewacin ƙasar sun ce za su yi fatali da ƙudurin sauye-sauyen haraji kamar yadda gwamnonin yankin suka buƙata.
Duk abin da zai kawo a tsaurarawa al'umma rayuwa, al'umma su kara shiga tsanani, to abu ne da ba za mu yarda da shi ba. Wannan al'amari na haraji abu ne da ba za mu yarda da shi ba.
Har a Najeriya, 'yan bindiga sun sanya wasu al'ummomin jihar Zamfara haraji.
Sun samu na haraji kuɗi naira miliyan 10. To kasantuwar wannan kuɗin ba a samu an haɗa musu shi ba, shi ne dalilin da yasa suka matsa mana da kai hare-hare.
To muna tafe da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Koriya ta Arewa ta yi gwajin wani abu da ake zargin makami mai linzami ne wanda ya faɗa gabar tekun Japan. Gwamnatin Japan ta ce makamin ya yi tafiya mai nisa fiye da waɗanda aka taɓa harbawa a baya, inda aka yi kiyasin makamin ya yi tafiyar mintuna kusan 90. Amurka ta bayyana gwajin makamin mai linzami da abin da ya karya dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakataren Majalisar Zartarwar Japan Yoshimasa Hayashi ya ce.
これまでの弾道ミサイル等の度重なる発射も含め
Ya ce matakin gwajin makamai masu linzami da Koriya ta Arewa ke yi barazana ne ga tsaron ƙasarmu da yankinmu da sauran ƙasashen duniya, kuma abu ne da ba za a amince da shi ba. Dubban mutane da ke zaune ƙasashen da ke kusa da gabar tekun gabashin Taiwan ne aka kwashe daga gidajensu gabanin isowar abin da ake sa ran za ta zama guguwa mafi girma da za ta afkawa tsibirin cikin shekaru 27. Hukumar kula da yanayi ta Taiwan ta yi gargaɗin cewa gagarumar guguwar mai tafe da ruwan sama mai ƙarfi na dab da isa yankin nan da wasu sa'o'i. Dukkan ƙasashen sun bayyana yau Alhamis a matsayin ranar hutu, an kuma rufe makarantu da kasuwanni da dukkan cibiyoyin kuɗi, sannan kuma an soke tashi da saukar jiragen cikin gida. Ma'aikatan agaji a Sifaniya na ci gaba da neman mutanen da suka ɓace bayan ambaliyar ruwa ta kashe akalla mutum 95. Ɗaruruwan sojoji aka tura Valencia domin kai agajin gaggawa. Kusan dukkan waɗanda suka mutu mazauna yankin Valencia ne, wajen da ƙwararru suka ce an tafka kwatankwacin ruwan saman shekara ɗaya cikin sa'o'i kaɗan.
See about six cars that have been what I would have thought.
Wakilin BBC ya ce za ni iya ganin motoci shida da suke yawo bisa ruwa waɗanda yawancinsu sun lalace. Gwamnatin Sifaniya ta ayyana zaman makoki na kwana 3. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Takwas daga cikin alkalan kotun kolin Mexico sun sanar da cewa za su aje mukamansu a wani yunkuri na nuna rashin amincewarsu kan matakin da majalisar ƙasar ta ɗauka na yin wasu sauye-sauye masu cike da cece-kuce a ɓangaren shari'ar. Sabuwar dokar ta yi tanadin cewa dukkan alkalan ƙasar za a riƙa zaɓar su ne ta hanyar yin zaɓe.
The Supreme Court judges say they won't take part in the first election in June next year.
Wakilin BBC ya ce alkalan kotun kolin sun ce ba za su shiga zaɓen farko da za a watan Yunin shekara mai zuwa ba, sai dai za su kasance bisa mukamansu har zuwa lokacin da za a yi zaɓen. Masu suka na ganin cewa sabon tsarin zai kawo cikas ga harkar shari'ar ƙasar. Kotun kolin Ghana ta yi watsi da matakin da ya sanya aka rufe majalisar dokokin Ghana a makon da ya gabata ƙasa da watanni 2 a yi babban zaɓen ƙasar. Kotun ta ce matakin na shugaban majalisar bai yi daidai ba kuma ya nuna rashin fahimtar doka. Matakin na shugaban majalisar dokokin ƙasar na ƙwace kujerun wasu 'yan majalisa huɗu da suka sauya sheƙa zuwa wata jam'iyya ya haifar da hargitsi a zauren majalisar da kuma takaddamar shari'a kan jam'iyyar da ke da rinjaye a majalisar. Kundin tsarin mulkin Ghana dai bai ba 'yan majalisa damar sauya sheƙa daga jam'iyyar da aka zaɓe su ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su.
Koriya ta Arewa ta yi gwajin wani abu da ake zargin makami mai linzami ne wanda ya faɗa a gabar tekun Japan. Gwamnatin Japan ta ce makamin ya yi tafiya mai nisa fiye da waɗanda aka taɓa harbawa a baya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
An yi kiyasin cewa makamin ya yi tafiyar minti 90 a sararin samaniya kafin ya sauka. Tuni dai Amurka ta bayyana gwajin makamin a matsayin wani abu da ya saba wa matsayar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta cimmawa. Da yake tsokaci a kai, sakataren Majalisar Zartarwar Japan, Yoshimasa Hayashi, ya bayyana damuwar da Tokyo ke da ita game da gwajin makamin na Koriya ta Arewa.
今回発射されたミサイルは ICBM 級弾道ミサイルで
Ya ce da alama wannan karan makamin yana da ƙarfi sosai. Muna bincike domin samun cikakken bayani game da samfarin makamin. Matakin Koriya ta Arewa ya zama barazana ga tsaron ƙasarmu da yankinmu da ma duniya baki ɗaya, kuma ba za ta sabu ba.
断じて容認できません。
Gwajin makamin na Koriya ta Arewa na zuwa ne jim kaɗan bayan ministocin tsaron Amurka da Koriya ta Kudu sun yi wata ganawa a Pentagon. Dukkansu sun yi Allah wadai da yadda aka tura dubban dakarun Koriya ta Arewa zuwa Rasha, inda suke yaƙi da Ukraine.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To muna kama ku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, fadar shugaban ƙasar ta yi ƙarin bayani kan matakin shugaba Bola Ahmed Tinubu na naɗa Manjo Janar Olufemi Olatubosun Oluyede a matsayin babban hafsan sojin ƙasar na riƙon ƙwarya. Tun a makon da ya gabata rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa Janar Lagbaja yana jinya a wani asibiti a ƙasar waje bayan ta musanta rahotannin da ke cewa ya rasu. Amma a ranar Laraba shugaba Tinubu ya sanar da Janar Olufemi a matsayin wanda zai ci gaba da riƙe muƙamin har lokacin da Janar Lagbaja ya koma ƙasar. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban, ya kuma yi wa Auwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
To, kamar yadda aka sani, shi mai riƙe da kujerar Chief of Army Staff, wato babban hafsan sojoji na Najeriya, General Taoreed Lagbaja, makonnin baya labari ya fita akan cewa baya jin daɗi, yana ƙarƙashin kulawar likitoci. Wannan ya sa kasancewar muhimmancin wannan kujera ba abin da za a bar ta haka bane ba, babu wani wanda zai kula da al'amuran na yau da kullum. To shi ya sa shi shugaban ƙasa ya amince da naɗa babban soja da shi ma yake kusan za a iya cewa abokin aikin Janar Lagbaja domin ya riƙe wannan kujerar na wucin gadi kafin shi Janar Lagbaja ya samu lafiya ya dawo kan kujerarsa.
To amma akwai hedikwatar tsaron Najeriya a wata sanarwa da ke cewa babu wani tsari na naɗa babban hafsan soji na riƙo.
Wato naɗi da saukewa duka abu ne da shugaban ƙasa yake da ikon yi, in dai ba inda doka ƙarara ta faɗa haka ba. To shugaban ƙasa yana da ikon naɗa wanda yake so ya kuma cire wanda yake so a duk lokacin da ya ga dama. Ka san shi ne shugaban ƙasa, shi ne kuma babban kwamandan askarawan Najeriya.
To amma me ya kawo tsaiko ganin tsawon lokacin da aka ɗauka babu shi babban hafsan sojin na Najeriya, ganin irin halin matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta?
Kamar yadda ka sani, komai ba a gaggawa, musamman in ciwo da sauƙi a hannun Ubangiji yake. Wani lokaci za ka iya ganin kamar abu da ba zai ɗauki wani dogon lokaci ba, amma kuma ya danganta da yadda Allah ya hukunta, sai ka ga ya iya ɗaukar lokaci fiye da yadda ake tunani. So shi yasa aka ɗauki lokaci na farko domin a ga cewa shi wanda yake mara lafiya an bar shi ya lura da lafiyarsa. To amma kaga ba za a ci gaba da jiran mutum ɗaya ba, a bar kuma watakila aiki har a zuwa iya samun matsala ta gudanar da aiki na yau da kullum. To shi yasa a wannan lokaci shugaban ƙasa ya ɗauki wannan mataki.
To ko zai dawo idan har ya samu lafiya, zai dawo ya riƙe aikinsa ya ci gaba da aikinsa ne ko dai?
Eh, haka shi ne tsari, shi ne ana ce maka dama wannan naɗi na wucin gadi ne. Amma idan ya samu sauƙi zai dawo ya ci gaba da inda ya tsaya.
Abdulaziz Abdulaziz ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wasu sanatocin arewacin ƙasar suka ce za su yi fatali da ƙudurin sauye-sauyen haraji kamar yadda gwamnonin yankin suka buƙata.
Sanatocin sun ce zartar da ƙudurin zai ƙara tsananin matsin rayuwa ga talakawan da suke wakilta. Gwamnonin arewacin Najeriya dai sun buƙaci 'yan majalisar da suka fito daga yankin su watsi da shirin ƙarin haraji da gwamnatin Najeriya za ta gabatar masu, saboda illar da suka ce zai haifar ga jama'ar su. Sanata Umaru Shehu Buba mai wakiltar Bauchi ta Kudu ya shaida Buhari Muhammad Fage matsayarsu.
Wannan matsaya ce na gwamnoni. Mu ma a matsayinmu muna da namu 'yancin mu faɗa matsayarmu ba tare da wai ko su sun yi matsaya ba. To ina tabbatar maka ba ni magana a madadin sanatoci gabaki ɗaya. Ina muka magana a madadina da wa'yansu daga cikin da muke tattaunawa. Wannan al'amari na haraji abu ne da ba za mu yarda da shi ba. Kuma ƙarshen ta dai ma in an kawo za a kawo majalisa ne. Kuma ina tabbatar maka za mu yi fatali da shi domin abu ne da zai ƙara janyo wa al'ummar Najeriya su ƙara shiga wahala.
Ita gwamnati tana magana cewa waɗannan kuɗaɗen haraji da irinsu ne ake amfani da su wajen yi wa al'umma ayyuka na ci gaba. Ba za ku kalli wannan maganar tata da idon basira ba?
To, ita gwamnatin tarayya tana da nata 'yancin, tana da nata tunanin, tana da nata binciken. To amma ina tabbatar maka duk wani abun da za a zo a yanzu za a yi wani haraji, a yanka wa 'yan Najeriya haraji bayan cikin yanayi da al'umma suke ciki. A nawa tunanin, a nawa fahimtar, a nawa binciken, in aka yi haka ba a ma 'yan Najeriya adalci ba. Kuma ina tabbatar maka ni dai da ire-ire na ba za mu yarda da wannan matsaya ba.
A mafi yawan ƙudurarruka da ake kawo, wani lokacin ko da mafi yawan mutane sun ce a'a, akan tafiya da shi a zartar da shi. Kamar misali ƙudurin sauya taken Najeriya, ba ka tsoron idan an kawo wannan ƙudurin shi ma a mai irin wannan zartarwar?
A'a, wancan taken Najeriya ai zance ne, magana ne, kalaman baki ne. Yanzu 'yan Najeriya da yawa ba su ma sun san an sauya ba. Amma abin da ake ƙoƙari wannan kudurin ta shafi rayuwan 'yan Najeriya, ta shafi rayuwan al'umma. Wannan shi ya haifar da ka gwamnoni ma suka, gwamnan Arewa suka fita suka yi matsayinsu. Domin abu ne da ya shafi rayuwan ƙasar, ba daidai ba ne kamar sauye taken Najeriya kuma 'yan ƙasa suna da interest. Ina tabbatar maka babu wanda zai yarda da wannan.
To amma kar a ce ya yankin Arewa ne kawai zai yi wannan tutsu da ku da gwamnoninku.
Wallahi ina gaya muku cewa ba wai yankin Arewa kaɗai ba ne. Ai ka ga mu sanatoci mu 109 ne, kuma kowace jiha tana da sanatoci mutum uku. Farashin abinci a arewacin Najeriya da farashin abinci a kudancin Najeriya duk ɗaya ne. Raɗaɗin rayuwa ɗin ba wata ɓangare ɗaya da ita take ji, ko ina ana ji. Ina tabbatar maka hatta ko su ma kawai ba su yi magana ba ne, amma ina gaya maka ko su ma ba za su yarda da wannan al'amari ba.
Sanata Umaru Shehu Buba kenan mai wakiltar Bauchi ta Kudu. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga. Kowa da irin tasa.
A Najeriya, jama'a arewacin ƙasar na ci gaba da ƙirga asarar da suka tafka sakamakon katsewar wutar lantarki a yankin. Matsalar dai ta shafi kowa, kama daga masu sana'a da asibitoci da iyalai da kamfanoni da sauransu.
Dai mun shiga ƙalubale. Nama na ya lalace wani lokacin in kira abokanan arziki, wasu su karɓa su hana ni kuɗin, wasu kuma su karɓa su ce ma matansu sun ƙi.
Kamar abin da ya shafi nama, kifi, kayan miya, tumatir, tattasai, haka za mu freezing ɗinsu. Mu taɓa tunanin wannan matsalar wutar za ta zo har ta yi kwanaki haka ba.
Mahukunta sun alakanta katsewar lantarkin akan matsalar da aka samu a babban layin Shiroro zuwa Kaduna.
Abu ne ya faru saboda 'yan ta'adda, saboda haka abu ne mara daɗi, amma ana nan ana ƙoƙari don a je wajen a gyara.
Shin ta yaya wannan matsalar ta shafi harkokin kasuwancinku da al'amuranku na yau da kullum? Wani mataki ya kamata a ɗauka domin kare faruwar hakan nan gaba? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To masu buƙatar shiga shirin da zai zo maku gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. To kan wannan batu na rashin wutar lantarki a yankin arewacin Najeriya, kamfanin da ke rarraba wutar lantarki a ƙasar wato TCN ya ce ya yi nasarar gyara layin lantarkin da ya lalace wanda ya sanadiyar ɗaukewar wutar a wasu jihohin arewacin ƙasar. Sanarwar da kamfanin ya fitar ta ce tuni wasu sassan yankin na arewa da ya fama da rashin wutar ya fara samun lantarki tun daga yammacin jiya Laraba. Labaran da wasu jama'ar yankin ke wallafa a shafukan sada zumunta dai sun tabbatar da cewa wutar lantarkin ta dawo a wasu sassan.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, gaba a cikin shirin za mu je Ghana, za kuma mu kama ku labarin wasanni. To yanzu kuma bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar da kamfanin sadarwar intanet na Starlink suka cimma yarjejeniyar soma aiki da kamfanin Starlink mai intanet mai inganci a Nijar. Firaministan Nijar da shugaban kamfanin na Starlink ne suka sanya wa yarjejeniyar hannu. Kamfanin na Starlink zai samar da intanet ga kaso 80 zuwa 100 na faɗin ƙasar. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Yarjejeniyar haɗin gwiwar za ta ba wa kamfanin Starlink mai samar da intanet ta tauraron ɗan Adam damar samar da intanet a duk faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yarjejeniyar da ka iya kawo gagarumin sauyi ga miliyoyin 'yan ƙasa waɗanda ke fuskantar matsalolin intanet da ma tsadarta, da suka kwashe tsawon watanni suna suka ga kamfanonin sadarwar ƙasar da suka ce sun kasa yin kataɓus wajen inganta layukansu na intanet masu matuƙar tsada. Wannan lamarin ya shafi duk masu samar da intanet da ke aiki a cikin ƙasar, tare da iyakance damar yin amfani da sabis na kan layi da damar amfani da dijital ga miliyoyin 'yan ƙasa. Zuwan Starlink zai iya zama alamar ƙarshen waɗannan wahalhalu da aka zayyano. Izinin Starlink ya zama mataki na tarihi a duniyar dijital na jamhuriyar Nijar, domin kau yana amsa buƙatu masu muhimmanci. Yanzu haka dai 'yan Nijar za su iya hasashen ingantacciyar hanyar haɗin gwiwa wacce za ta iya tallafawa manufofin ci gaban ƙasar. Nijar na ci gaba da tafiya zuwa ga tattalin arziki da ke da alaƙa da juriya tare da ƙwararrun 'yan ƙasa. Ta hanyar karɓar wannan kamfani na Starlink, gwamnatin Nijar ta tabbatar da muradinta na neman dunƙulewar Nijar. Ta ce kuma a shirye take ta tunkari ƙalubalen gobe. Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi maraba da wannan yarjejeniya, yana mai jaddada cewa za ta kawo sauyi a fannin. Shi kuma ministan sadarwa na ƙasar cewa yake zuwan Starlink ya zama babban ci gaba na fasaha marasa misaltuwa ga ƙasar. Tare da wannan kamfani da ingancin ayyukansa, za a ga wani muhimmin canji. A ƙarshe Nijar za ta ci moriyar fasahar zamani. Ministan ya jaddada cewa Starlink ya yi alkawarin samar da intanet mai gudun megabit 200 a cikin daƙiƙa ɗaya, matakin da babu wani kamfanin da zai iya tabbatar da shi a yau. Sai dai wannan yarjejeniyar na zuwa ne makonni kalilan bayan da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta sha kama na'urorin intanet na kamfanin na Starlink a yankuna da dama na ƙasar a bisa zargin na'urorin da kasancewa waɗanda ƙungiyoyin 'yan bindiga ke amfani da su wajen gudanar da harkokin sadarwa da farfagandansu.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. Kotun Kolin Ghana ta yi watsi da buƙatar shugaban majalisar dokokin ƙasar na yin watsi da hukuncin da ta yanke game da hana shi zartar da matakinsa na ƙwace kujerun wasu 'yan majalisa huɗu da suka sauya sheƙa zuwa wata jam'iyya. Kotun ta ce matakin na shugaban majalisar bai yi daidai ba kuma ya nuna rashin fahimtar doka. Ga rahoton wakilinmu Fahad Adam.
Shugaban Majalisar Dokoki Mr. Alban Sumana Bagbin ya buƙaci kotun kolin da ta yi watsi da hukuncin da ta yanke ne, wanda da farko ya dakatar da hukuncin da ya yanke na ayyana kujerun majalisar guda huɗu a matsayin babu kowa. Wannan dai na nuna yadda ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin ɓangaren majalisar dokokin da na shari'a. A ranar Litinin ne dai shugaban majalisar ya yi watsi da wata takardar kotun kolin wadda ta soke hukuncin da ya yanke na ayyana kujerun 'yan majalisar guda huɗu babu kowa. Shugaban majalisar ya ba da misali da rigar kariya da majalisar take da ita, wanda ya ce tana kare 'yan majalisar da magatakarda na majalisar daga matakan kotu yayin da suke halartar zaman majalisar. Takaddamar dai ta kunno kai ne a lokacin da 'yan majalisar huɗu suka sauya sheka daga jam'iyyun siyasar su domin yin takara a zaɓen watan Disamba mai zuwa, matakin da ake ganin ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar. Shugaban majalisar ya yi gaggawar bayyana kujerunsa a matsayin babu kowa, amma sai dai 'yan majalisar jam'iyya mai mulki ta NPP daga baya sun kalubalanci wannan hukunci a kotun koli da suka buƙaci kotun da ta fassara dokar da aka yi amfani da ita. Masu sa ido kan harkokin siyasa sun ce kamata ya yi da kotun kolin ta tuntuɓi dukkan ɓangarorin da abin ya shafa, wanda suka haɗa da shugaban majalisar wakilan da 'yan majalisar adawa kafin ta yanke hukuncin farko. Da hakan zai hana wannan takun saka ya kawo zuwa yanzu.
A halin da ake ciki dai, shugaban majalisar ya dakatar da zaman majalisar har sai illa ma sha Allahu, yayin da aka zuba ido don ganin yadda wannan dambarwa za ta kaya tsakanin ɓangaren majalisar dokoki da ɓangaren shari'a. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda 'yan bindiga suka sare harajin naira miliyan 10 kan mutanen garin Faru da yankin karamar hukumar Maradun ta jihar Zamfara, idan har suna son zaman lafiya kuma su riƙa aikin gona. Wannan dai wani ƙari ne kan hare-hare da sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa da 'yan bindigar kan yi yau da kullum. Al'amarin dai ya ta'azzara har mutanen garuruwa aƙalla shida na yankin suna ta yin ƙaura zuwa wasu wurare. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanai daga garin na Faru da wasu garuruwa biyar da ke yankin karamar hukumar ta Maradun a jihar Zamfarar sun ce hare-hare da sauran ta'asar da 'yan bindiga ke tafkawa jama'a ta kai intaha. Ga mata bakin wani mutumin yankin wanda ya gwammace a sakaya sunansa.
Gaskiyan magana, yanayin da muke ciki yanzu, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda abin da ka faruwa ko yaushe da zaune muke cikin zulumi, kwana muke cikin zulumi, tanta ma gaba ɗaya. Yau da ta haɗa mazaɓu kusan guda biyar ko shidda a kan titi guda. Duk matsalolin mu guda, kowannen mu cikin ɗarɗare ha kwana cikin ɗarɗare ka tashi.
Garuruwa kamar nawa kenan?
Garuruwa guda shidda su ne suka haɗa rabin Maradun. Akwai Goron na Maye, akwai Jambako, akwai Faru Magani, akwai Kaya, akwai Tsibiri, akwai Gidan Goga.
Abin da bai tsaya a nan ba a garin Faru na Maradun, domin kuwa 'yan bindigan sun kakaba musu harajin dole, kamar yadda wani mutumin garin ya bayyana.
Sun samu na haraji kuɗi naira miliyan 10, suka ce za mu haɗa garinmu mu ba da idan dai har muna so mu samu zaman lafiya. To kasantuwar wannan kuɗin ba a samu an haɗa musu shi ba, shi ne dalilin da yasa suka matsa mana da kai hare-hare. Idan sun so su tafi da kai kaɗan nuna turjiya haka, to kawai za su sa bindiga ne su harbe ka. In kuma baka nuna musu turjiya ba, za su tafi da kai, sai dai yan uwa su dawo suna haɗa kuɗin fansa. Kuma an haɗa kuɗin fansa an kai musu, za su riƙe su ce ai kuɗin bai isa ba, sai an kuma ƙara ƙaro wasu. Yanzu haka asalin mutanen mu da ke gurin su mun kama ba mu san iyakar su ba.
To ba a kai muku ɗauki na jami'an tsaro ba?
Wato abin da zai baka mamaki, akwai jami'an tsaro a garin, amma kuma kasantuwar jami'an tsaron bai hana 'yan ta'adda su yi abin da suke yi ba.
Yanzu haka dai jama'ar garuruwan da wannan al'amari ya shafa a yankin na Maradun suna cikin tsaka mai wuya.
Saboda yanzu haka ina gaya maka, abun gona ya kai, musamman gyaɗa, ana son a shiga a ɗebo gyaɗa, amma ina abin ya gagara. Kowa yana jin tsoron ya hita a bakin ranshi. Kana jin tsoron gyaɗar da ka je ka ɗebo in an kama ka, to ba wai gyaɗar da ka noma ba, hatta kuyan gona idan an tsira ba za su iya an so ka ba. Kowa an rasa mafita. Muna roƙon gwamnatin jihar Zamfara, gwamnatin tarayya, ku taimaka mana don girman Allah.
Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren gwamnatin jihar ta Zamfara game da wannan batu, amma kuma ba mu yi dacen samun mai magana da yawunta ta waya ba. Jihohi da dama dai a yankin arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya a Najeriya sun kwashe shekaru suna fama da matsalar 'yan bindiga waɗanda kan kai samame garuruwa da ƙauyuka, inda sukan kashe jama'a, su sace wasu don neman kuɗin fansa, da ƙona gidaje da kuma sace dabbobi da sauran dukiyoyi. Al'amarin da hukumomi da jami'an tsaro ke ta bayar da tabbacin suna ƙoƙarin shawo kansa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai muna nan a Najeriya, inda tsohon shugaban hukumar zaɓen Najeriya INEC, Farfesa Attahiru Jega, ya gargaɗi gwamnatin Najeriya kan rungumar shawarwarin asusun ba da Lamuni na Duniya, wato IMF, da Bankin Duniya, sakamakon irin tsare-tsarensu da farfesan ya ce suna tattare ne da wasu buƙatu da za su iya jefa ƙasashe masu tasowa cikin matsin rayuwa. A hirarsa da Zubairu Ahmad, Farfesa Jega ya ce duk da yake akwai alfanu ta ɗaya ɓangaren yin hulɗa da waɗannan bankuna, sai dai ya shawarci gwamnatin Najeriya da cewa ta hattara kada haka ya jefa ƙasar cikin ƙalubalen matsin rayuwa da za a daɗe ba a fita ba.
Tun 1992, lokacin da na jagoranci na ASUU, ita wannan bankin na duniya, World Bank, ya tattara ministoci na ilimi suka yi wani taro a Kenya, suka ce ai Najeriya ba ta buƙatar Jami'o'i. Irin karatun da ya kamata a yi shine abin da suke ce ma technical education, wato ilimi na fasaha da ƙere-ƙere, ba wai zurfin ilimi irin na jami'a ba. Irin wannan shawara da gwamnatin can baya ta yi a wannan lokacin yana cikin abubuwan da suka janyo mana taɓarɓarewar ilimi a halin yanzu. Ya kamata mu yi la'akari da cewa suna ba da shawarwari ne ga abubuwan da suke ganin zai fi amfani gare su, ba wai ga ƙasashe irin namu ba. Na'am.
Daga cikin kalamanka an ji kace wasu daga kalubalen da Najeriya ke fuskanta sun hada da rashin shugabannin da ba su shirya jagorancin ƙasar ba. Kamar me kake nufi da haka?
Na farko dai, jam'iyyunmu na siyasa tun lokacin da muka fara wannan tafiya ta tsari na demokuraɗiyya, wurin tsaida ɗan takarar nan ba sa zaɓowa mutanen da ake ganin suna da ilimi, suna da ƙwazon aiki, suna da masaniya da matsalolin jama'a da abin da ya kamata a inganta. Mun san dai lokacin da aka yi wannan structural adjustment, wani tsarurruka da su wannan bankin suka kawo mana tun wurin 1995, gaskiya irin tsare-tsaren da suke kawo su ce gwamnati ta fitar da hannu ga inganta rayuwa ta jama'a ko ba su tallafi, sai dai komai a bar shi a kasuwa, kuma kasuwa ta yi duk yadda ta yi haka za a yi. Tun lokacin suke ba da irin waɗannan shawarwari. Don haka muna kyautata zaton a nan Najeriya ma irin abin da suke faɗa kenan.
To amma shi daraktan sashen Afirka na bankin ba da lamuni na duniya, wato Abebe Selassie, na cewa batun cire tallafin man fetur daga cikin gida ne, babu hannun bankin ba da lamunin. Baka ganin kamar an yi dakan daka shikar daka ne amma ake zargin na waje da hannu a wannan matsala?
To Allahu alamu, amma dai an riga an san su, an san kuma irin abubuwan da suka yi can baya. Don haka ai dabarun suna da yawa. Wani lokaci keke da keke za a yi, wani lokacin ta cikin hikima za su gabatar da abubuwa a zo a ɗauka, daga baya su ce a'a, ai ba a zahiri su suka ba da ba. Ni dai cewa ne a yi hattara.
Farfesa Attahiru Jega kenan, tsohon shugaban hukumar zaɓen Najeriya. To a yau ne ake bikin ranar birane ta duniya, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don jawo hankalin hukumomi game da yadda za a inganta birane da shigar da matasa cikin harkokin tafiyar da biranen. To kowane hali birane a Najeriya ke ciki?
Ruwan sha, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a kalla a matsayin birni ya zama wani abu na ci gaban rayuwa, babu shi. Ta kai ta kawo al'umma ma sun fidda rai ko sun fidda tsammani akan samun ingantaccen ruwan sha kamar irin wanda ake samu na famfo. Haka ɓangaren kiwon lafiya, da yawan al'umma ɓangaren kiwon lafiya in dai sun dogara ga matakai na gwamnati ne, musamman masu ƙaramin ƙarfi, wannan abun ba a samun sa a birane, kusan bambancin da ƙauyukan kawai kaɗan ne.
To sai a biyo mu a cikin shirin hantsi domin jin cikakken rahoton. Yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a taƙaice.
Kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce United za ta samu babban koci idan har ta yi nasarar ɗaukar kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim. Guardiola ya shaida wa manema labarai cewa cikin kakar wasa ɗaya ko biyu da suka gabata, Sporting na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka baiwa Manchester City wahala saboda salon wasan su. Tun da farko dai Amorim ya tabbatar da cewa United ta tuntuɓi Sporting a kansa, amma har yanzu babu abin da aka tabbatar akan makomarsa.
We have to wait a little bit more to explain everything I need to explain, and then everything will be very clear.
Ya ce dole ne mu ɗan jira domin in yi bayanin duk wani abin da ya kamata yin ƙarin haske a kai, sai a fahimci lamarin yadda ya kamata.
It's my decision. I will tell everything, like I said, very clear.
Ni ne zan yanke shawara, zan bayyana komai, saboda haka dole ne mu jira.
So we have to wait. I will explain everything.
Kamar yadda na faɗa, za a fahimci lamarin daga ƙarshe.
It will be, like I said, very clear in the end.
Shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya soki Real Madrid kan rashin halartar bikin Ballon d'Or da aka yi a birnin Paris a ranar Litinin. Los Blancos dai ta soke shirin tafiya babban birnin na Faransa bayan ta gano cewa dan wasan tsakiya na Manchester City Rodri za a bayyana a matsayin wanda ya lashe kyautar a maimakon Vinicius Junior na Real Madrid. Arsenal na ƙoƙarin kulle yarjejeniya da dan wasan Jamus Leroy Sane mai shekara 28 domin kai shi arewacin London lokacin da kwantaraginsa na Bayern Munich ya kare a bazara mai zuwa. Lamarin kwantaragin nasa ne sanya ƙungiyoyin Ingila suka matsa kaimi wajen yunkurin ɗauko ɗan wasan, amma an ce a halin yanzu Arsenal ce tafi bayyana sha'awar ta kan ɗan wasan bayan ta yi zawarcinsa a bazarar da ta gabata, amma suka kasa cimma yarjejeniya.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To muna shaida ma sauraron mu cewa.
Samun mu a rediyo sun canza a wasu shirye-shiryen. A shirin safe yanzu a riƙa samun mu a mita kuma 41, shirin hantsi na nan akan mitoci 31 da 20 na akan mita 13 da kuma 11, yayin da shirin dare kuma kan mita 31 da kuma 25. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya shirya, Daniel Ochaye ne ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.